Ashe me ake so mu samu? Ta'awun, mu taimaki juna, mu ji kan juna, mu tausaya wa juna, mu tallafi juna akan abu ke sawa a gaba a cikin al'amura na rayuwarmu na yau da gobe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tudkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, sannan ba za imanin ku ba zai cika ba har sai kun me kun ƙaunaci junanku. Yace awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, shin bana nuna muku wani abu wanda idan kuka yi riko da shi zai zamanto ya yaɗa ƙauna a tsakaninku ba? To ku yaɗa sallama a tsakaninku. Malamai suka ce cikin abin da za a kalla na zurfin ma'anar wannan hadisi, kar mu ɗauka kaɗai assalam yana nufin assalamu alaikum da za mu yi wa juna, aminci da za mu yaɗa a juna. Wane yana cikin matsala in yi ƙoƙari in taimake shi, wane yana buƙatar taimako in tallafe shi akai, wane yana buƙatar kaza in yi, duk wannan yana cikin kalmar tabbatar da aminci a tsakanin musulmi baki ɗaya. Shi sa sai mu ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara nuna mana muhimmancin haka ɗin na taimakon juna a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya zamanto sila na cewa wani ɗan adam ɗan uwansa musulmi yana cikin wani damuwa, yana cikin wani kunci, ya zamanto dalili da zai yaye, ya samu yayewa akan wannan kunci da yake ciki, Allah madaukakin sarki shi ma zai yaye mishi wata damuwa ko wani kunci cikin kuncin da yake zai dan adam ya karo da shi a ranar gobe kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa ya zamo sila na samun sauƙin wani akan wani matsi da ya shiga na rayuwa, to shi ma Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa mishi wasu abubuwa wanda yake ya samu na kunci ko na matsi a cikin rayuwarsa. Wa man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda yake ya suturce dan uwansa akan wani aibu da ya fada, akan wani kuskurewa, akan wata zamiya, kai ƙoƙari ka suturta shi, ba mai yada wannan abin da ya ba, kai ma Allah madaukakin sarki zai suturta ka a rayuwar duniya da lahira. Sai ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah Maɗaukakin sarki yana cikin lamarin bawa, yana taimakon bawa matuƙar wannan bawa ɗin ya kasance mai taimakon yan uwansa. Ashe wannan duka waɗannan hadisai da ma ire-iren su masu yawa su ga nuna mana yanda tarbiyya ta addinin musulunci take so mu zamanto masu taimakon juna, masu son ganin ci gaban juna. In Allah ya ɗaga ki kin yi gaba, tallafo na ƙasa ke ma ki janyo su su kawo wani mataki. In ka samu matsayi a kasuwa, ka buɗe shago, ka buɗe kaza, ɗauko cikin ƴan uwa da dangi da kaza ka kawo su wanda su ma idan ka ɗora su za su zama wani abu. In Allah ya baka basira, ka yi ilimi, an zaƙulo ka kai ɗaya tilo a cikin danginku, kai kaɗai ne kai karatu, kai kaɗai ne ba don iyawarka ba, ba don dabararka ba. Sanda ka samu aiki, ka samu wata dama, ka tsayi da ƙafafunka, kai ma sai ka ɗauko daga cikin 'ya'yan 'yan uwa ka sa wanda za su zamanto sun samu wannan haske na ilimi a rayuwa. Da haka sai al'umma ta ci gaba. Amma an ka zamanto cinye du, ni kaɗai na samu a kaina, ni kaɗai za ta ƙare, ba damuwarka ba ne ba menene abin da wasu za su zo su amfana, kawai damuwarka kai kaɗai ka samu, to ba za ka samu abin da kake so ka samu ba. Mu kai da manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon yanda zaka soma waninka alkhairi, gwargwadon yanda zaka taimaki yan wanka akan alkhairi, gwargwadon yanda kai ma Allah madaukakin sarki zai sanya ka akan alkhairi. Sifa ta 10 shine as-sabr wal muthabara. Lallai muna buƙatar haƙuri, muna buƙatar juriya akan abubuwan da muka sa a gaba na rayuwa. Tsakani da Allah matasanmu yanzu mukan gagara jurewa akan abubuwan da muka sa a gaba na nema, ko na wani abu da muke so mu cimma, ko na kaza ko na kaza. So tari za a fara tiriyan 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 tiriyan, amma idan abin nan an taho da an samu wani ɗan ƙalubale ɗaya biyu sai ya watsar, sai ya ce ni na gaji, ni na daina, ni ba zan iya ba, ni wannan aikin wahala. Kar ma dai malam Bahaushe ya ji labari. In an tafi wani training ne ko wani abu aka sa a gaba, sai ka ga nan da nan mutanen mu, ban ce ba a samun wanda suke dogiya ba, amma tsakani da Allah muna da samun rauni. Mun fi so mu samu al'amura cikin sauƙi. Yanzu yanzu nake so in fara kasuwa, yanzu nake so in zama babban mai kuɗi. Yanda yanzu misalin da malam ya buga mana, sai mai mota ƙato ya wuce ka ce saura kiris dai, kai baka tashi ka neme ba, kai baka je kasuwa ba, kai baka, in ka je kasuwa an baka yaron shago wanda kawai ɗaukowa yake ya aje kaya ya jera, ba zai karɓi kuɗi an kai ni na gaji kawai kullum wahala muke a gurin nan, ba za ka jure ka haƙura ka bi ba. Bayan Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku yi dauriya kuma ku yi zaman dako, ku yi taƙawa ko ka dace da samun cin nasara. In baka samu waɗannan sifofin ba, ba za ka samu ka ci gaba akan abin da ka sa a gaba. Sifa ta 11, Shine zamanto muna ƙoƙarin amfana da ci gaba da ilimin waɗansu mu. Kar mu zamanto kanmu a kulle yake, kawai abin da muka samu a cikin al'ummar mu shi kaɗai muka yadda da shi. So tari akan samu ci gaba, akan samu fatahi akan wasu al'ummu waɗanda suke shi sa wanda suka je karatu wasu garuruwa, wasu ƙasashe, yake da kyau abin da suka gani a can na ci gaban al'umma wanda yake bisa da addini ba su ɗauko su kawo mana cikin al'ummar mu, sai mu ma mu samu ci gaba da wannan abin. Mu duba yanda manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi amfani da shawarar Salmanul Farisi lokacin da aka zo a ghazwatul Khandaq a garin Madina. Shawarar shi ba ko shawara ce ya zo da ita ce a tona rami a kewaye garin Madina, kuma ya amfani da ita ta zamanto shawara ce da ta haifar da ɗa mai ido. Don haka matasa da suke leke-leke a social media, suke leke-leke a kan yanar gizo, wanda sun fita waje sun je sun yi karatu sun waye, muna buƙatar abin da kuka waye ɗin nan kar ya zama ai ci gaba yana can, kai ka ga abin da ake a ƙasa kaza, kai ka ƙare a haka shikenan ka rufe waya ka ajiye. Da kowannen khibirar komai kankanta ta fara, wani ka shi ma in ya zo zai ɗora akan taka a ci gaba da haka al'umma take ci gaba. Sifa ta ƙarshe wadda take ita ce ta 12 kuma wadda take mafi muhimmanci shine addu'a. Dukkanin abin da ɗan adam musulmi zai sa a gaba lallai ana buƙatar ya roƙi Allah madaukakin sarki akan wannan abu. Kina da manufa ta karatu, kina da manufa ta sana'a, kina da manufa ta koma menene manufa ki ta alkhairi, to was'alullaha min fadlihi. Ka roƙi Allah madaukakin sarki daga falalarsa, domin shine mai azurtawa, shine mai datarwa. Amma an kace kawai kai rayuwarka za ka ta yin ta a daskare, ba neman agajin Allah, ba neman tallafi daga gurin Allah, ba neman dacewa, ba neman jagoranci, to gaskiya ba bai zama lallai ka samu abin da kake so samu ba. Mu duba wannan hadisin ya tsaida manzala sallallahu alaihi wasallam yake ce mana fi ma yaruhi an rabbi azza wa jalla, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum, har zuwa ƙarshen hadisin, wanda yana nuna mana duk wani abu da muke so mu samu a ina ke samun shi? A gurin Allah madaukakin sarki. Dan haka mu dage da neman tallafi da agaji a gurin Allah madaukakin sarki. Na Aisha radiyallahu anha take cewa ku roki Allah madaukakin sarki komai, har daidai da hancin takalmin kama da zaka saka a kafa ka taka, ka roki Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe maka, domin inda bai sauƙaƙe maka ba da baka samu wannan abun ba. Da haka a nan daidai wannan gabar nake jan hankalin matasa din akan cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi rayuwar iyayensa ta yi tsawo har ya kawo matakin da yake kai a yanzu, to ya ƙoƙari ya makalkale a ƙofar iyayensa su taimaka mishi addu'a kan nasarori ko abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa. Domin dan adam yaka zamo gagara badau a gagara yadda shi akan duk abin da ya sa a gaba na alkhairi, gwargwadon yadda ya samu dacewa da addu'ar iyaye, musamman mahaifa. Sai ka ji tausayin wanda ya zamanto bai da kyakkyawan mu'amala da iyayensa, ballantana ya zamanto suna sanya shi a cikin addu'o'insu, ballantana wannan tasirin ya zamanto ya tasiranta a cikin rayuwarsa har ya zamanto ya cimma abin da yake so ya cimma. Don haka dai abin da nake so in ce shine wasallaha min fadlihi, ku roki Allah madaukakin sarki daga falalarsa kafin abin da kuka sa a gaba ku fara shi, bayan kun shiga cikin al'amarin, sannan ana cikin tafiya akan abin da kuma in al'amarin ya gama kullum bawa ya zamanto mai roƙon Allah madaukakin sarki. Matasa, abin da nake so in ce da mu a dunkule saboda yanayi na lokaci na ta tafiya a gurguje, amma malai yana ta ɗago hannu tun ɗazu. Al'umma muna buƙatar al'umma wadda take a farke, ba al'umma wadda take mai bacci ba. Muna buƙatar matasa waɗanda suke ba masu ilimi, ba waɗanda suke jahilai ba. Muna buƙatar matasa waɗanda suke masu wayewa, ba waɗanda suke masu duhun kai ba. Muna buƙatar matasa waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin al'ummarmu da rayuwarmu, ba matasa wanda kawai za su zo su ta implementing abin da aka saba, aka saba, aka saba ba. Muna buƙatar matasa masu neman na kansu, ba 'yanci ma zaune ba. Muna buƙatar matasa masu aiki da saninsu a cikin al'amuransu, ba 'yan abiyarima a sha kiɗa ba, waɗanda za su wayi kan gari su zamanto daga abin da al'ummarsu take a kai na kirki da tarbiyya sun koma wata al'umma saboda sun zamanto suna yin ‘Yan uwana matasa, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala da ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu ta samartakanmu, ya sanya mana albarka a duk abin da muka sa a gabanin kofi na rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu akan abin da yake na daidai, ya sa mu amfana mu amfanar da al'ummarmu. Allah ya shirye da mu akan tafarki na daidai. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.